Isa Randawa.
Wata budurwa ta ƙi karɓar kyautar motar naira miliyan 66,600 saboda ba ta son launinta. Wani faifan bidiyo da ke yawo a dandalin sada zumunta ya nuna yadda wata mata da ba a ambaci sunanta ba ta ƙi karɓar kyautar motar alfarma da ake kira G-Wagon saboda kawai kalar motar bata kwanta mata a rai ba. Saurayin matar ya niyyar bata mamaki ta hanyar saya mata mota kirar G-Wagon akan naira miliyan 66,600, tare da yi mata kwalliya da jajayen kyalle kafin a kaiwa masoyiyarsa a matsayin kyauta. Bayan an buɗe idon budurwai domin ta yi kwalli da motar da saurayin ya siya mata, sai kawai ta fashe da kuka. Saɓanin tunanin jama'a akan cewa tana kukan jin daɗi ne, sai dai ta faɗi a cikin kuka cewa ba za ta karɓi kyautar motar ba saboda ba irin kalar ta take so ba. Shi kansa saurayin ya kasa ɓoye mamakin sa bayan masoyiyarsa ta sanar da shi cewa motar ta yi, amma ba za ta iya karɓar ta ba saboda ba ta son irin kalar wadda ya siyo mata. Tuni dai aka ci gaba da musayar ra'ayi a dandalin sada zumunta, inda masu ganin cewa budurwar ta yi daidai sun kafa hujja da cewa ba da mota take son saurayin ba, kuma ta nuna cewa ko da mota ko babu za su ci gaba da zama a tare. Wasu daga cikin irin masu wannan ra'ayi na ganin cewa tunda dai saurayin ya yi niyyar saya mata motar kuma har ya iya biyan kuɗin talakadam, sauya ta zuwa launin da budurwa ke so ba wata matsala ba ce ba.